APC abinda yasa take wannan gagajancin, take ake shirme, suke yin abubuwa, suke sata ta rashin hankali, ta rashin kunya, suke yin abubuwa kamar gobe ba za ta zo ba, saboda 'yan dagaji ne, ba su san abin ba. Mayin wata sun zo da yunwa ne, kuma ba sanin abin, ya iba ya zuba a kai, suke ta abin da suka dama. Shi kuma mutane ba su gane ba, ba zai iya ba, ba shi da capacity. Da abin da ya sa lokacin da ya na soja ba shi wani abu ba, ɗan uwansa ne lokacin security council suke abubuwan nan, shi figurehead ne, suna ne. Yanzu ne yake da executive power da ya kamata duk abin da aka yi zama shi yake yi, kuma babu capacity din. Amma Kwankwaso yana da tarin jama'a, aka ɗauke shi ya yi an gani ai, ya yi gwamna na hawa ɗaya, ya yi gwamna na hawa biyu, ya yi ministan tsaro, duk abubuwan nan da ya yi, ya yi aikin an gani a ƙas. Shi ko wancan mai aka yi? Kuma wannan lokacin yanzu da aka yi aikin nan, shi gwamna shi ne executive, shi zai aikin, shi zai sa a yi, kamar yadda shugaban ƙasa na yanzu yake executive, chief executive, shi zai sa a yi, shi za a yi, kuma ana yin na shirme, ba zai iya magana ba. Amma lokacin da ya Kwankwaso ya yi, ai kun ga abin da ya yi, kowa duniya ta gani. Don haka ma kwanan baya da ake magana cewa, da nake magana cewa ai Kwankwaso ya yi an gani, akwai mutanen da ke magana na ce ai Kwankwaso yanzu ya fi Buhari da. Me kake nufi? Na ce yanzu magoya bayan da Kwankwaso yake da su, to ya fi magoya bayan da Buhari ya samu da. Sai ce saboda me ka faɗi wannan? Nace saboda shi Buhari zato ake zai yi ake bin sa, shi ko yayi an gani ne ake bin sa. Saboda haka masu bin Buhari lokacin inda ne yawanci mafiya yawa mutane ne masu.